Teliyara ka tɛmɛ moto ni bolimafɛnw kan. Ayiwa, kɛlɛ in kɔni, a daminɛna 5 heures ka na bila fo midi yanfan ninnu na.
Babban hafsan sojojin ƙasar Mali ya bayyana wata gagarumar nasara da sojojin ƙasar suka samu tare da haɗin gwiwar dakarun sojojin ƙasashen AES a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar jiya. A cikin sanarwar, babban hafsan sojojin ƙasar Mali ya bayyana cewa dakarun sojojin ƙasar Mali ƙin na yin tsayin daka domin yaƙar ƙungiyoyin ta'addancin da ke addabar yankin Sahel da hare-hare. A cewar sanarwa, a daren 10 ga watan Satumba na shekarar 2025, an gudanar da wasu hare-hare na jirgin sama na musamman a wasu sansanonin 'yan ta'adda wanda aka samu cikakken bayanan leƙen asiri, wanda wannan harin an shirya shi ne tsawon lokaci bayan wannan bayanai da aka samu. Bayanin ya tabbatar da cewa wannan gagarumin hari da aka kai ya yi sanadiyyar kashe manya-manyan shugabannin ƙungiyoyin 'yan ta'adda tare da lalata kayayyakin da suke gudanar da ayyukansu, kama daga motoci ne, bindigogi ne, manya-manyan makamai, har ma da jiragai na drone masu ɗaukar hoto domin leƙen asiri. Idan suna so su gudanar da wani aiki, suna tada waɗannan jiragai na drone domin ɗauko musu hoton wani yanki domin tabbatar da cewa babu jami'an tsaro. A cikin wannan harin da aka kai, dakarun sojojin sun yi nasarar lalata waɗannan kayayyakin da dama, ciki har da ƙona wasu motuna, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Dakarun sojojin ƙasashen AES ɗin tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasar Mali masu suna Fama sun tabbatar da cewa wannan nasara da aka samu ta bayyana irin jajircewar da dakarun sojojin suka yi, kuma za ta zama hujja a rundunar sojojin ƙasashen AES wajen ƙwarewa da ayyukan kayayyaki na zamani wanda ƙasashen suka samar musu domin samo asirin 'yan ta'adda da kuma leƙen asiri da waɗannan dakarun sojojin suke yi. Da irin waɗannan fasahohi na zamani ne dakarun sojojin ƙasashen AES tare da haɗin gwiwar sojojin Fama suka samu tabbatar da cewa sun hango inda wannan sansani yake na 'yan ta'adda, inda suka kai wannan hari, kuma aka yi nasarar kashe manya-manyan shugabannin 'yan ta'adda, kuma aka yi nasarar tarwatsa wasu kayayyakin da suke gudanar da wannan aikin. Duk da haka dai, dakarun sun tabbatar da cewa suna nan tsaye domin ganin ta ya za a yi su kare ƙasashensu, kuma suna neman al'ummar ƙasashen AES su ci gaba da ba su goyon baya duk lokacin da suka ga wani abu wanda ba su yarda da shi ba. Suna fatan jami'an al'ummar ƙasashen namu su yi gaugawa sanar da jami'ai na kusa da su domin ɗaukan mataki nan take. Cikin sanarwar ta tabbatar da cewa dakarun sojojin ƙasashen AES tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasar Mali masu suna Fama sun tabbatar da cewa duk da wannan gagarumar nasara da suka samu, ba za su zuba ido kuma su tsaya haka nan ba 'yan ta'addar cikin waɗannan ƙasashen su ci gaba da barazanar tsaro ga al'ummar da suke cikin waɗannan yankuna. Suna tsaye a kowane lokaci domin tabbatar da cewa waɗannan ƙasashe sun samu zaman lafiya a cikin ƙasashen.
Mu dai uwayen yara, kowa ya sani, mu da kanmu da mu aka yi, mun yi ruwa mun yi tsaki don wannan abu ya zo wa talaka uwayen yara raguwa ga wanda suke halin biyan makarantar yaransu. Kuma da mu aka yi, mun samu labari, kuma tun da an hudo, kuma yanzu yanda za a yi application kin ne, kuma gwamnati ta hudo hanyoyi na abi sau da ƙafa wannan cima wannan guri. Kuma insha Allahu mu uwayen yara gaskiya da hannu bi muka amshe shi, kuma muna bi sau da ƙafa insha Allahu, tare da sauran mambarori za mu samu kahin a tashi ma daga lakwal. Dan ajiya ma mun dan gewaya wani wuri, kuma mun ga gaskiya akwai wanda suka dan fara gwada wannan abubuwa.
To kama a yanzu wani mataki ne za ku bi ku a matsayinku na uwayen ɗalibai na ganin wannan farashi ko ragowa kaso 20 cikin 100 ya tabbata a karatu na bana?
To, shi mataki da za mu bi, deja minista in ka ɗauka na kasuwanci wanda ake ce ma Saidu, deja ya hudo takardu, ni a gabana na gani yana bi duk lakwal-lakwal, duk inda fondateur na lakwal, duk inda adda kwai wannan lakwal masu zaman kansu, an rarraba an ba su. Kuma cikin takardar ga ta nan ya kwatanta duka za su bi su ma sau da ƙafa. Wanda zai je ciri takardu na biyan makarantar yaron shi na privé, din da ake aka ce ya nemi ya san bara mi aka biya.
Kenan wannan kudirin sai an hudo, kuma an ce musu, an tilasta musu su kansu masu makarantu na zaman kansu su liƙa wannan biya na bara nawa ne, kowane niveau nawa ne aka biya bara, kuma a gwara uwayen yara nawa ne, kuma kishin nan 20 da aka hudda nawa ne a bana. Kenan don haka mu ma deja mun fara bi wuri-wuri, mun fara ganewa, kuma wasu sun fara yin wannan, tunda akwai umarnin da suka ba da, suka ce duk wanda bai yi ba, su ma da akwai mutanen su wanda za su bi sau da kafa, kuma akwai matakin da za su ɗauka na sanction.
Abi da kuka yi sau da ƙafa, kun tabbatar farashin na bara ne a wasu makarantu aka maido ko an ƙara?
Eh, to halin yanzu dai ba mu ga wurin da sun kawo wani sabon ƙari. Yanda dai muka ji labari kuma da wanda muka gani, suna gwada ma mutane bara ga yanda aka biya a wannan nivokin, kuma bana gashi an hidda kishi 20 cikin kuɗin da, kenan gashi abin da ya tashi. Kenan fuluma a yanzu mu a nan Damagaram wasu sun fara ɗan bi, sun fara kwainatawa, sun fara gwada za su cika alkawali.
Yanzu kaman kuna ganin buku tsammanin nan gaba a samu waɗanda suka bijire? In kuma an samu, wani mataki za ku ɗauka?
To, mu dai kiran da muke uwayen yara, insha Allahu da mu da su ƙarfin gwiwa ne za mu yi, tunda mu muke zama wakilansu. Kuma in har mun samu wanda bai bi wannan umarni ba, mu dai gwamnati ce ta sa kuma da miyan mu ma. Kenan mu in wanda bai bi ba, za mu bi mu ma hanyoyin da ya kamata, ta hanyar ƙungiyoyinmu da hannun ƙungiyarmu da hannun magabata, mu shaida musu ke gashi bisa bi ba, kuma inda sakamakon da za a musu sai a musu. Kenan mu dai za mu bi sau da ƙafa insha Allahu, kuma uwayen yara za mu kiran su duk inda suke, in sun je inscription su samu su yi lissafin wannan abun guda biyu, da prix na bara da prix na bana wanda an hudda kici 20.